To fa yajin aiki da aka tafi a Najeriya fa ya samo asali ne tun bayan lokacin da aka yi wa shugaban hukumar ƙwadago mugun duka, inda cikin hoton nan za ku ga cewa sun saba masa kamanni. Wannan abin ya faru ne a satin da ya wuce a Imo State. So fa biyo bayan wannan abin da ya faru, Juma'a da ta wuce ƙungiyar ma'aikata ta bawa federal government wa'adin kwana 5 da a canza kwamishinan jihar. Bugu da ƙari kuma suna zargin gwamnan jihar. Biyo bayan tsinannen dukan da aka yi shugaban hukumar ƙwadago tare da zargin kuma gwamnan jihar, to ya fito ya musalta cewa fa shi baya da hannu a wannan abu da ya faru. Don yanke muku labari ya koma gajere, a yanzu haka dai kusan hukumomi 19 ne a Najeriya suka tafi yajin aiki biyo bayan wannan dukan da aka yi shugaban hukumar ƙwadago. Ga kaɗan daga cikin su: bankuna, hukumar lantarki da kuma ASUP da dai sauransu. So fa bayan wannan abin da ya faru ne fa a zuciyata na ce kenan ran shugaban hukumar ƙwadago guda ɗaya ya fi ran 'yan Najeriya da ake kashewa a Zamfara, Katsina, Maiduguri da dai sauran jihohin Najeriya. Kuma daɗin da fa hukumar ƙwadago ba fa iya burinta bane wai a can kwamishinan 'yan sanda na jihar, suna buƙatar mataimakan gwamnan ma a tsige su. Da kin biya musu wannan buƙatar ne ya ja wannan tafiyar yajin aiki. A zuciyata na ce ku Allah ya sa mu dace, amma kuna ganin cewa ko wannan hukunci da aka yanke yayi daidai akan mutum guda ɗaya an je an bakanta wa 'yan Najeriya kusan gaba ɗaya, tunda we are just talking about the majority, not minority. Allah ya sa mu dace.